لله على الدوام، والصلاة والسلام على سيد الأنام محمد وآله وصحبه الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الزمام. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا من بيننا شقيا ولا محروما. Bayan haka ina mana gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda bisa kaddara wasu ce da amincewarsa ya kuma kaddara haduwar mu a wannan rana ta Alhamis, 4 ga watan Ramadan, hijira Annabi daga birnin Makka zuwa Madina shekara ta 1445, wanda ya dace da 14 kenan ko ga watan uku, miladiyar Isa Alkhabar shekara ta 2024. Wannan ita ce haɗuwar mu ta huɗu a wannan majalisi na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin suratul Baqara. A jiya mun tsaya a aya ta 3, alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun, wanda Allah madaukakin sarki mana bayani dangane da sifar al-muttaqun wanda Allah ya ambata mana a baya. Ulaika ala hudan min rabbihim, zalika alkitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Waɗannan almuttaqun da Qur'ani yake zamowa shari'a gare su, sai Allah yake ba mu labarin su, Allah yake gaya mana sifofin su. Sifarsa ta farko, alladhina yu'minuna bil ghaibi. Daga cikin sifar masu takawa, masu kiyaye dokokin Allah, masu taka tsantsan a rayuwa, shine sifarsa ta farko, yu'minuna bil ghaibi, suna imani da gaibi. Idan an ce gaibu shine abin da ya faku, abin da ya koyu, abin da yake ba a bayyana ba, ba a sarari ba. Allah madaukakin sarki gaibu ne, domin ya ɓoye kansa, bai ba da dama wani ya gashi a nan duniya ba. Amma aqida ta ahli sunnati wal jama'a, ɗan aljanna za su ga Allah bayan an shiga aljanna, kamar yadda Allah ya tabbatar lil ladina ahsanul husna wa ziyada, wanda ma'anar ziyada a wannan ayar shine ganin Ubangiji. A wata ayar Allah ya ce wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira. Wasu fuskokin a yinin alkiyama suna haske, suna kyalli. Me ya jawo masa haske da wannan kyallin? Ubangiji ya ce ila rabbiha nadira, domin suna duba, suna kallo zuwa ga ubangijinsu. Don haka sun yi imani da Allah a matsayin shi na gaibu. Sannan abubuwan da Allah ya ba da labari na rayuwar kabari, azaban kabari, wannan duk abu ne na gaibu wanda Qur'ani ya tabbatar da wannan. Annaru yu'raduna 'alaiha guduwan wa ashiya wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Allah ya ce azaba ce za a riƙa bujiro musu ita guduwan wa ashiya, safiya da yammaci. Kaga faɗar Allah madaukakin sarki guduwan wa ashiyan, wannan zai tabbatar da azaban kabari ake magana, domin ya cike ayar da wa yawma taqumu sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Ranar da alkiyama kuma ta tsaya sai a ce ku shigar da mutanen fir'auna cikin mafi tsananin azaba. Kaga abincin da aka musu wanda Allah ya sifanta shi da guduwan wa ashiyan, kenan an musu azaba ce a nan wanda ba ashadda ba, shadidal azab aka musu a can. Amma idan sun shiga cikin wuta, sun shiga cikin jahannama kuma za a yi musu azaba wadda take mai tsanani, Allah ya tsare mu. Kamar yadda Allah ya sake nassanta haka a ƙarshe-ƙarshen suratul sajada, Allah madaukakin sarki yake maganar cewa za a ainihin Allah madaukakin sarki yake magana a cikin suratul sajada cewa akwai azabar kabari, wala nuziqannahum min al'azabil adna duna al'azabil akbari la'allahum yarji'un. Allah ya ce za mu ɗanɗana musu al'azabal adna, azaba mafi sauƙi, duna al'azabil akbari, gabanin azaba mafi girma. Wanda malaman tafsiri suka ce al'azabul adna a wannan ayar ita ce azabar kabari, azabar da za a cikin kabari. Haka hadisi na Annabi tsira da aminci ya tabbatar da wannan. Annabi ya gitta kaburbura guda biyu, yake cewa innahuma la yu'azzabani, waɗanda ke cikin waɗannan kaburburan azaba ake musu. Wa ma yu'azzabani fi kabir, ba kuma ana musu azaba akan wani babban abu ba. Watakan babban abu wurin bari, idan an ce su bari ba wani abu ne mai girma, ko kuma a'a babban abu a ganin idan jama'a, mutane suna gani ba komai ba ne, amma a wurin Allah komai ne. Wa tahsabunahu hayyinan wa huwa indallahi azim. Wato kuna tsammanin abu ne sauƙaƙa, abu ne wanda bai taka kara ya karya ba, sai ya kuma taka karan ya kuma karya karan. Allah madaukakin sarki ya kare mu. Sannan shi kanshi Annabi da Allah ya turo mana gaibu ne, domin ba mu riske shi ba, mu yi zamani da shi ba. Abubuwan da ke cikin aljanna wanda ake ba mu labari gaibu ne. Dukkan sifar mai takawa yana imani da gaibu. Sannan wa yuqimuna salata, suna tsayar da sallah, ba sa wasa da sha'anin sallah. Domin sallah ita ce rukuni na biyu, hiya rukunu Thani min arkanil islam, ita ce rukuni na biyu cikin rukunin musulunci.
Bayan kalimatu shahada, kalimatu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, rukuni na biyu da yake biyowa bayan tauhidi ita ce maganar sallah. Shi yasa hadisi ingantacce Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi yake cewa awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama as-salah. Farkon abin da za a fara wa bawa hisabi a filin alkiyama a gaban Allah ita ce sallah. Idan aka samu sallar ta cika, sai a karɓe ta da kuma sauran ayyuka. Idan aka samu sallah akwai tasgaro a sallah, akwai naƙasu a cikin sallah, akwai tawaya, to ba za a karɓi sallar ba, kuma duk sauran wasu ayyuka da mutum yayi su ma ba za su amfane shi ba. Da aka wa yuqimuna salata, sifar su ta uku, wa mimma razaqnahum yunfiqun, sannan suna ciyaswa daga abin da muka azurta su. Wato abin da Allah ya azurta su da shi wanda yake da daɗa na halal, abin da Allah ya hore musu suka mallaka, ba sa rowa. Wannan zai nuna mana ashe rowa, ƙanƙamo, ƙadandamewa, riƙewa ba sifa bace ta bayin Allah masu taƙawa. A'a, bayin Allah masu taƙawa, wa mimma razaqnahum yunfiqun, sukan ciyar daga abin da muka azurta su. Sannan a nan malamai suka ce ashe za mu gano wanda ya sata, ya ɗauki haƙƙin da ba nashi ba, ko ya mallaki dukiya ba ta hanyar da shari'a ta amince ba, to baya cikin abin da Allah zai karɓa ko da yayi. Domin Allah ya ce wa mimma razaqnahum, daga abin da muka azurta su da shi na halaliya kenan, wanda yake daddada, wanda Allah madaukakin sarki ya yarda. Dama akwai hanyoyin da shari'a ta halatta mana mu iya mallakar dukiya. Daga cikinsu akwai gado. Duk wanda mahaifinsa ya rasu, ko mahaifiyar shi ta rasu, ko mata mijinta ya rasu, ko miji matar shi ta rasu, ko ɗan uwa, gado dai yana daga cikin hanyar da ake mallakar dukiya. Daga ciki akwai saye, ka fidda kuɗi ka siya, in ka sai abu ka mallake shi kenan. Daga ciki akwai kyauta, idan aka baka kyautar abu to ka mallake shi. Daga ciki akwai sadaka, idan aka baka sadakar abu ka mallake shi. Da haka akwai hanyoyi da dama da shari'a ta yadda ta amince mu iya mallakar wasu abubuwa. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, wannan ita ce sifar su ta uku bayan imani da gaibu, bayan tsayar da sallah, sai kuma ciyaswa daga abin da Allah ya ba su. Wanda ayar da za mu tashi yanzu insha Allah za ta ci gaba da bayanin sifofin almuttaqun. Ubangiji yake cewa wallazina yu'minuna bima unzila ilayka.
أعوذ بالله السميع الأليم من الشيطان الرجيم.
Na'am.
من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
Na'am, Ubangiji ya ce wallazina yu'minuna bima unzila ilayka, su ne dai waɗanda suke imani da abin da aka saukar zuwa gare ka, wa ma unzila min qablika, da abin da aka saukar gabaninka, wa bil akhirati hum yuqinun, kuma game da lahira, rana ta ƙarshe, su ɗin masu sakankancewa ne. A wannan ayar Allah madaukakin sarki ya ci gaba da bayanin sifofin bayin shi masu takawa, masu kiyaye dokokinsa, masu taka tsantsan cikin abin da ya umarce su su umartu, su kuma yi taka tsantsan wurin abin da ya hana su su hannu. Allah ya ce wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik. Kenan sifarsu ta huɗu bayan imani da gaibu, bayan tsayar da sallah, bayan ciyaswa daga abin da Allah ya azurta su, wallazina yu'minuna bima unzila ilayka, su ne wanda suke imani da abin da aka saukar zuwa gare ka. Watakan sun yadda, sun amince, sun sallama, sun miƙa wuya ga abin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar maka na Alƙur'ani, abin da Allah yake saukar maka na wahayi, abin da Allah yake turo Jibril ya kawo ma na saƙon shari'a, suna imani da wannan abu. Wa ma unzila min qablik, da duk abin da aka saukar kafin ka na littattafai da aka ba annabawa da manzannin da suka zo gabanin annabin mu, annabin rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa bil akhirati hum yuqinun, sannan sifar su ta biyar game da lahira, su masu sakankancewa ne. Watakan suna da yaƙini, suna da tabbas, suna da dahir, ba sa kokonto, ba sa ɗarɗar, ba sa firgici, ba sa kokonto game da abin da ya shafi lahira, domin sun san Allah Maɗaukakin sarki shi ya tabbatar, shi ya ba da labarin haka. Ai sha'anin lahira, ko da wahayin Alƙur'ani bai tabbatar akwai rayuwa bayan mutuwa ba, a hankalce idan mutum ya tsaya ya kalli rayuwa zai tabbatar da akwai wani abu da zai faru bayan an mutu. Ta yaya za mu zo mu rayu, wasu maza wasu mata, Wasu masu hali, wasu ba su da hali, wasu masu karatu, wasu ba su da karatu, wasu sun yi ilimi, wasu ba su yi ilimi ba, wasu sun yi adalci, wasu sun yi zalunci, wasu sun ƙoshi, wasu sun ji yunwa. Ina fata an fahimta. Kuma a ce duk wannan canje-canjen babu hikima cikin wannan, a ce da an tafi kawai an tafi, wanda ya zalunci shikenan, wanda ya ƙarya, wanda ya ha'inci, wanda ya ba daidai ba. Ai a hankalce ma idan mutum ya tsaya ya nutsu ya yi nazari zai san lamarin ya wuce haka. Ballantana ma nassin Alƙur'ani da nassin hadisai na Annabi tsira da aminci duk sun tabbatar da akwai rayuwa bayan mutuwa. Allah madaukakin sarki zai tada bayi. Don haka yana daga cikin sifofin masu takawa, yu'minuna bima unzila ilayka, suna imani da abin da aka saukar zuwa gare ka. A nan malamai suka ce an gabatar da Alƙur'ani saboda shine shugaba a cikin dukkan littattafan da Allah ya saukar. Babu wani littafi da ya kai Alƙur'ani, shine fiyayyen littafin da Allah ya saukar. Shi yasa aka saukar da shi ga fiyayyen annabi, fiyayyen manzon da ya fi kowane manzo, ya fi kowane annabi. Aka kuma aiko shi zuwa ga fiyayyar al'ummar da ta fi kowace al'umma. Shi yasa da aka sashi saukar da shi sai aka zaɓa mai wata, sai aka saukar da shi a wata mafi daraja, mafi kima, mafi martaba, shine watan Ramadan. Mafhum? A cikin watan Ramadanan ma sai aka ware rana mafi daraja, ita ce daren Lailatul Qadr. Da Allah madaukakin sarki ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr lailatul qadri khairun min alf shahr. Mu ne muka saukar da Alqur'ani a daren alkhairi, daren Lailatul Qadr. Me ya sanar da kai abin da ake cewa Lailatul Qadr? Allah ya ce wannan daren ya fi wata dubu, khairun min alf shahr, ya ɗaran ma wata dubu alkhairi, ba wai daidai yake da wata dubu ba. Malamai suka ce idan ka lissafa wata dubu zai baka shekara 83 har da wani abu a sama, shekara 83 da wani abu. To cire ukun da wani abu, ɗauki 80 ɗin ma. Idan mutum ya dace da ibada ta minti ɗaya, ta minti biyu a cikin daren Lailatul Qadr, daidai take ko ta ɗaran ma ibada shekara dubun da ba bacci a cikin wannan shekara. Ba bacci, ba cin abinci, kawai ibada ake shekara 80, shekara 80. To kaga ashe ba ƙaramin alkhairi ba ne. Da aka wallazina yu'minuna bima unzila ilayka, su ne wanda suke imani da abin da aka saukar gare ka na Alqur'ani. Sun yi imani da shi a dunkule, littafi ne daga Allah, ba sa shakka akan wannan, ba sa musu, ba sa kokonto. Sannan sun yi imani da shi ala tafsiri, ayoyin da ke ciki, surorin da ke ciki duk daga Allah suke. Kaga wannan ya sha bamban da aqidar wanda suke ganin Alqur'ani wani kagaggen littafi ne. Asatirul awwalina katabaha fa hiya tumla alaihi bukratan wa asila. Watan tatsuniyoyi ne na mutanen baya, na mutanen baya can, mutanen da iktatabaha yake neman ya rubuta ta, ya rubuto su. Fa hiya tumla alaihi, sai ake mai shifta bukratan wa asila, da safe kuma da yamma yake rubutowa. Shi yasa Qur'ani ya kalubalance su, kamar yadda nan gaba za mu ji. Idan har suna ganin Qur'ani kagagge ne, kirkirarre ne, to su ma su kirkiro mana. Irin su Musailamatul Kazzab sun jarraba, yayi alfilu malfilu ma adraka malfilu. Lokacin da Allah ya saukar da alqari'atu malqari'atu ma adraka malqari'a, an gane, alhaqatu malhaqatu ma adraka malhaqa, sai ya ce alfilu malfilu ma adraka malfilu. Kaga wannan ma ai kwaikwayon usulubin Qur'ani ne. An samu wanda ya kawo wal mubazzirati qamhan wal hasidati hasdan was saridati sardan wal khabizati khubzan wat tahinati tuhunan wal laqumati luqman ihanatan wa samanan. Shi ma sanda Allah ya ce wal mursalati urfan fal asifati asfan wan nashirati nashran, da aka sai ya ɗauki wannan yake rantsuwa shi ma da al mubazzirati qamhan, wanda babban malami Imam Nawawi ya hakaito kissar cikin littafin shi a Tibyan fi Ulumul Qur'an. Da aka ya kawo kissar da tsawo dangane da shi ma wai ya an saukan masa wahayi na Alqur'ani. Amma abin da Allah yake cewa wal mubassirati qamhan, Allah yana rantsuwa da masu shuka alkama shukawa, wal hasidati hasdan, da masu girbe ta girbewa, wa tahinati tuhunan, da masu niƙe ta niƙewa, wal khabizati khubzan, da matan da suke cura gurasa da ta amsa sunan gurasa. Sai wallahu kuma luqman, wannan ba sai na fassara ba, da masu loma da ta amsa sunan loma. Da ka ihanatan, su ci su haɗiye, wa samanan kuma su yi kiba su yi maiko, shikenan. To kaga wannan ai shirme ne, shi yasa ina karantawa kuna dariya. Amma in kana karanta ayoyin Alqur'ani, ai sako ke cikin su, taba zuciya suke yi, shiryarwa suke, dora mutum suke zuwa ga tafarki wanda yake madaidaici. Wallazina yu'minuna bima unzila ilayka, su ne wanda suka yi imani ko suke imani da abin da aka saukar zuwa gare ka, wa ma unzila min qablik, da abin da aka saukar kafin ka. Da ka annabawa da suka zo gabanin annabi, tun daga annaba Adam alaihi salam Har zuwa ga Annabi Isa alaihi salam, suna imani da su a dunkule cewa annabawa ne, manzanni ne da Allah ya aiko su tare da littattafai, ba sa rabewa. La nufarriqu baina ahadin min rusuli, ba ma rabewa tsakanin wani daga cikin manzannin Allah. Wannan yasa Sheikhul Islam Abul Abbas Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyyah al-Harrani Dimashqi yake cewa da a ce Allah ya tattali aljanna dan Yahudawa saboda sun yi imani da Annabi Isa, sun yi Annabi Musa, kuma sun yi imani da Attaura, ya ce mu ma musulmai za mu shiga, domin mun yarda da Annabi Musa kuma mun yi imani da Attaura. Ya ce idan ko Allah ya yi aljanna ne dan Kiristoci saboda sun yi imani da Annabi Isa, sun yi imani da Linjila, ya ce mu musulmai dai za mu shiga aljanna saboda mun yarda da Annabi Isa, mun yarda da Linjila. Ya ce idan kuma Allah ya yi aljanna dan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Alqur'ani, to Yahud Nasara ba za su shiga ba dan ba su yi imani da shi ba. Kaga ashe da mu da su suwaye fitinan to? Ni na yarda da annabinka, na yarda da littafin ka, kai ma ka yarda da nawa annabin da nawa littafin mana, ba shi ke zama zauna lafiya. Yau musulmi in ya ce ya yarda da kowane annabi banda Annabi Musa, ya fita daga musulunci. Ya ce ya yarda da kowane annabi banda Annabi Isa, ya fita daga musulunci. Ya ce ya yarda da kowane littafi banda Attaura da Linjila, sunan shi ba musulmi ba. Udkhulu fi silmi kafatan, haka Allah ya ce ku shiga musulunci gabaki ɗaya, kada ka rarrabe tsakanin wani littafi. Afatu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd, fama jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya. Ta kaka za ku yi imani da sashen littafi ku bar sashe? Watakan littafin ma sun kutukun ku ce kun yadda da nan ɓangaren ba ku yadda da nan ɓangaren ba, shi kanshi hadari ne. Ina ga kuma a ce an yadda da wani littafin ba yadda da wani ba. Walladina yu'minuna bima unzila ilayka, su ne suke imani da abin da aka saukar zuwa gare ka na Alqur'ani, wa ma unzila min qablik, da abin da aka saukar gabanin kai, wa bil akhirati hum yuqinun, kuma suna sakankancewa, suna imani, suna yadda dangane da sha'anin lahira. Anan malam yake cewa walladina yu'minuna bima unzila ilayka ay min alqur'ani, abin da Allah ya saukar ma na alqur'ani, wa ma unzila min qablik min at-taurati wal injili wa ghayrihima, abin da Allah ya saukar na at-taura wadda aka ba Annabi Musa alaihi salam, da Linjila wadda aka ba Annabi Isa, har Zabura ma da aka ba Annabi Dawud, wa atina Dawud zabura. Wa bil akhirati hum yuqinuna ay ya'lamuna ilman yaqinan, suna sani sani na sakankancewa, ba kokonto, ba ɗarɗar, ba shakka, bila shakkin fihi wala shubha, babu maganar shakka kuma babu shubha akan cewa waɗannan littattafan daga Allah yake, Allah ya aiko manzannin ma daga Allah suke, Allah ya aiko su. Sannan ranar lahira rana ce tabbatatta da Allah zai tattara bayi tun daga farko har zuwa ƙarshe domin a sakan kawa kowane bawa abin da ya aiwatar. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Sai Ubangiji ya ce ula'ika.
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Na'am, Ubangiji ya ce ula'ika ala hudan min rabbihim, waɗannan suna kan wata shiriya ta musamman daga Ubangijinsu, wa ula'ika humul muflihuna, kuma waɗannan su ne masu rabauta. Allah sa mu cikin bayan shi masu rabauta. Bayan Allah ya gaya mana waɗannan sifofi, imani da gaibu da kasa-kasansa, tsayar da sallah, ciyarwa daga abin da Allah ya azurta, imani da abin da aka saukar wa annabi da sauran annabawa, sannan imani da lahira. Waɗannan abubuwan guda biyar, sai Allah ya ce ula'ika, waɗannan masu wannan sifofin, waɗannan waɗanda suka tattaro waɗannan abubuwan, ala hudan, suna busa wata shari'a ta musamman. Sai aka nakkara hudan ɗin, ba a ce alal huda ba, sai aka ce ala hudan domin a girmama ta. Domin Balarabe yakan nakkara kalma domin ya girmama ta, kamar yadda Allah ya ce suratun anzalnaha wa faradnaha bara'atun min Allah wa rasulihi. An gane, wa hadha kitabun, an gane, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi, haka haka da sauransu. Zaka ga Qur'ani yakan nakkara kalma domin ya nuna mana girmanta, matsayinta. Su ma Allah ya ce ula'ika, masu waɗannan sifofin, ala hudan min rabbihim, suna bisa wata shiriya ta musamman daga ubangijinsu. Ala hudan, suna kan wata shiriya ta musamman wanda ubangijin shi ya santa. Allah ya datar da su, ya tabbatar da zukatansu, ya kama hannunsu, ya ɗora su akan tafarki madaidaici. Sannan wannan zai nuna mana imani, yarda, samun shiriya, wannan ba ƙoƙarinka ba ne, ba ƙoƙarina ba ne ba. Allah ne yake wa mutum gamdakatar. Shi yasa hatta Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi yana yawan addu'a, ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala ta'atik aw ala dinik, ya mai jujjuya zukata, domin Allah shi ke juya zukata.
Yanzu mutum ya ba, amma kuma cikin firgici, to abin da yake ci ba zai mai amfani ba. Shi yasa ni'imomi guda biyu suna da muhimmanci: ni'imar ƙoshi da kuma ni'imar aminci da kwanciyar hankali, wanda yana daga cikin manya-manyan matsalolin da muke fama da su a yanzu. Akasinsu shine yunwa da tsoro. Duk mutumin da aka jarabta da yunwa ko aka jarabce shi da tsoro, to abubuwan shi komai zai susuce ne, zai lalace, ba zai taɓa tafiya daidai ba. To Allah ku shi ke amintarwa daga tsoro kuma shi ke ciyarwa. Allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Shi ke ciyarwa daga yunwa kuma shi ke amintarwa daga tsoro. Ashe a nan ma ana mana ishara ne akan mu koma zuwa ga Allah, mu risina zuwa ga Allah, mu dukufa da addu'a da fata na gari. Allah madaukakin sarki ya ba mu rabauta, ya sa mu cikin bayin shi rabautattu, alfa'izuna bil janna, wanda suke samun rabauta da aljanna, annajuna minan nar, wanda suke samun kuɓuta su kuma tsira da wuta. Allah madaukakin sarki ya kuɓutar da mu ya kuma tsirar da mu. Sai Ubangiji ya ce innal ladina kafaru.
إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
Na'am, a nan malam ya ce summa bada'a bi dhikri sinfi Thani. Daga nan sai Allah ya shiga faifai na biyu. Faifai na farko ana maganan masu imani. Tun daga alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin har zuwa wa ulaika humul muflihuna. Nan duk ana magana ne akan masu imani. Sinfi na farko wanda suka yadda, suka risina wa Allah, suka miƙa wuya, suka yadda da annabawa da manzanni da littafin da aka aiko musu. Daga nan sai Allah ya shiga yana bayanin sinfi na biyu min al-asnafil arba'a, daga sunfofi guda huɗu, alladhina jitama'u, wanda suka tattaru awwalil Islami, a farkon musulunci, bil Madinati wa ghairiha, a garin Madina da wani tafaqal. Allah ya ce innal ladhina kafaru, lalle wa'inda suka kafirta, sawa'un alaihim, duk ɗaya yake a wurinsu, a anzartahum, shin ka gargade su, am lam tunzirhum, ko baka gargade su ba, la yu'minuna, ba za su taɓa imani ba. Anan sai Allah madaukakin sarki yake fallasa, yake tonan silili ga sinfi na biyu, su ne kafirai, wanda daman a garin Madina a farkon musulunci akwai masu imani zalla, annabi da sahabbai da wanda ke tare da su. Akwai kuma kafirai tsantsa wanda kowa ya san kafircinsu, lakum dinukum waliya dini. Daga sun ware addinin su daban, na musulmai shi ma daban. To su ne Allah ya ce innal ladina kafaru, lalle waɗanda suka kafirta, sawa'un alaihim, duk ɗaya ne a wurinsu, ai mustawin alaihim, duk ɗaya ne a kansu. Ka gargaɗe su shine a anzartahum, shin ka gargaɗe su, am lam tunzirhum, ko baka gargaɗe su ka ja kunnen su ba, la yu'minuna, ba za su taɓa imani ba. A wannan ayar mutum zai ga kamar ayar tana ishara akan wa'azi ba zai yi tasiri ba, ba zai yi amfani ba, domin Allah ya ce lalle waɗanda suka kafirta duk ɗaya yake a wurinsu, da a musu wa'azi da kar a musu wa'azi, da a musu nasiha da kar a musu nasiha. Amma malamai suka ce wannan ayar ta zo ne da lafazi na umumi, na gamewa, amma abin da ake nufi da ita wasu tsararu, wasu keɓantattu ake nufi. Shi yasa a nan malam ya ce innal ladina kafaru ka Abi Jahalin wa Abi Lahabin wa nahwihima, kamar Abu Jahal, wanda Abu Jahal yana daga cikin manya-manyan kafirai wanda suka bayyana ƙiyayya su ga Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi, tare da irin gata da Allah ya masa, da irin mulki da Allah ya hore masa, da shekaru da Allah ya ara masa, da duk abin da Allah ya bashi, amma bai yi amfani da shi wurin yayi imani da Annabi ba, sai ya kafirce masa. Wanda an kashe Abu Jahal a yaƙin Badar, yana cikin mutanen nan guda 70, aka kashe mutum 70 a yaƙin Badar, aka kuma kama mutum 70, Annabi ya sa aka jefa su cikin rijiya. Sai bayan sun kwana 3 a cikin rijiya, Annabi ya zo na kiransu da sunayensu, sai ce ya fulan bin fulan, ya wani dan wani, mu abin da Allah ya mana alkawali na samun nasara da samun rabauta, mun samu nasara, mun samu rabauta. Shin ko abin da Allah ya muku alkawali na kaskanci da tozarta da azaba, shin kun iske ko ba ku iske ba? Sai sake cewa ya Shaibatu bin Rabi'a, ya Utba bin Rabi'a. Annabi na ta kiransu da sunansu da sunan iyayensu. Umar ɗan Khattab ya zo ya kama hannun Annabi tsira da aminci, ya ce ya Rasulullah, kaifa tatakallamu bi ajsadin la arwaha laha? Annabi, yaya kake magana da jikunan da babu rai a tare da su? Yanzu an cire rai fa, gawawwakin su ne kake wa magana. Annabi ya ce ko kaɗan, yanzu maganar da nake, ya Umar, ba ku fi su jin abin da nake faɗa ba. Allah ya maido musu rai, sai dai ba su da ikon su bani amsa domin su samu baƙin ciki da gululi. Shine Hassanu ya waƙe su yake cewa fagadarna Aba Jahalin sari'an Wa utbata qad qadhafna fil kalibi wa shaybata qad tarakna fi unasin dhawi hasabin idha husibu habibi. Yunadihim rasulullahi lamma qadhafnahum kabakiba fil kalibi. Annabi yana kiran sunayensu da na iyayensu a lokacin da aka kikkifa su a cikin wuta, a cikin rijiya, yana cewa alam tajidu kalami kana haqqan, shin ba ku ishe zance na gaskiya ba ne? Wa amrullahi ya'khudhu bil qulubi, kuma lamarin Allah shi ya kamata zuciya ta kama ta riƙe. Yace fama nataqu, ba su yi magana ba. Walau nataqu, da sun samu damar magana, laqalu sadaqta, da sun ce wallahi annabi gaskiya ka faɗa. Amma Allah bai ba su ikon magana ba. Da haka Abu Jahal an kashe shi a lokacin yaƙin Badar. Haka wa Abi Lahab da Abu Lahab. Abu Lahab shine dai wanda tabbata da ta sauka kansa, wanda shi uba mahaifi yake ga annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi, amma bai yi imani da annabi ba. Hasali ma ya faɗi kalmomi na rashin ɗa'a, kalmomi na rashin ladabi, kalmomi masu kaushi ya jingina wa annabi. Sanda Allah ya saukar da wa anzira ashiratakal aqrabin, ya kai annabi ka gargaɗi danginka na kusa. Annabi ya tattara yayyen mahaifi da ƙannan mahaifi, mazansu da matansu da sauran yan uwa, ya musu wa'azi, ya musu nasiha. Babu wanda ya faɗi lafazi mai kaushi sai Abu Lahab. Ya ce alihada jama'atana ya Muhammad tabbat laka. Ya ce yanzu don wannan ka tattara mu ya Muhammad, sai ya jingina kalmar tir, kalmar Allah wadai ga annabi tsira da aminci su tabbata gare shi. Amma shi bai tanka ba, shi bai tanka ba. Daman ɗabi'ar annabi idan an taɓa shi, shi baya tankawa. Wannan ita ce sifar bayan Allah na gari dama. Idan an taɓa su ba sa fushi. In kana son ka ga fushinsu ka taɓa addini, amma addini izgili a nan za ka ga ɓatarsu. Amma mu yanzu sai muka juya, in ka ji mutum yana kumfan baki, yana ni yana tada jijiyar wuya, to duke shi aka taɓa, kayan shi aka taɓa. Amma za a taɓa addinin Allah ko a jikinsa, sai yayi daidai da abin da ɗan Nasiru yake faɗa a cikin daliyarsa, yake cewa fatinin bi duniyahu basirin naqidin mutagafilin an dinihi mutaballidi haridin idza ma sima khasfan jahuhu wa idza yusamu ilahu lam yahridi. Yace fatinin bi duniyahu, zaka samu mutum a ankare, a faɗake dangane da duniya. Duk abin da ya san kwabo zai ƙaru, naira za ta ƙaru, 20 za ta haɓaka, 50 za ta haɓaka, ya sani. In dai a harkar rayuwa ce bai ƙasa a gwiwa. Fatinin bi duniyahu basirin, kuma yana da basira, yana da ilimi, yana gani, a ankare yake a duniya. Sannan yana naƙadi ga duk abubuwan da za ka yi. In kasuwa zai shiga sai ya bincika, sai ya nemi masana kasuwa ya ji menene in yayi ba zai faɗi ba. Amma ya ce mutagafilin an dini, gafalalle ne, rafkananne game da addini, mutaballidi kuma kidahu a kife yake tafiya a addini. Ya alamuna zahiran min alhayati dunya wa hum anil akhirati hum gafilun. Yace haridin, za ga yana hasala, ya nuna fishi, ya nuna damuwa, idan ma sima khasfan jahu, idan an alamta mutuncin shi da kaskanci, aka zage shi, aka taba dukiyarsa, sai ka ji bambami, sai ka ji azzagabu. Wa idza yusamu ilahu, amma idan ubangijin shi aka jinginawa kaskancin, lam yahridi, baya hasala kuma baya fishi. Allah madaukakin sarki ya kare mu. Da aka innal ladina kafaru, lalle wanda suka kafirta, sawa'un alaihim, duk abin daidai yake a kansu, a anzartahum, shin ka gargaɗe su? Mali ce bi takfifil hamzatayn, a anzartahum, a anzartahum, shin ka yi musu gargaɗi, am lam tunzirhum, ko ma baka musu gargaɗin ba? Shin ka ja musu wa nasiha, ka ja aya, ka ja hadisi, ka matso musu nesa kusa, ka tsawatar da su, ka karantar da su, duk ma abin da zaka musu da yin shi da barin shi duk daidai ne. Shi yasa malamai suka ce wannan ayar ta sauka ne akan wasu tsiraru cikin kafirai. Amma a yau zaka iya ganin wani kafiri an masa wa'azi kuma ya musulunta, an tsoratar da shi kuma ya tsorata. Wannan daman shine ɗabi'ar kafiran a yanzu dai. Zaka samu da sun ga uwar bari, da sun ga wuta, suka ga tsanani, to duk dawowa suke hanya. Wani malamin mu yana ba mu labari shi akwai shekarar da suka shiga cikin Nijar suka yi ɓatan kai, suna cikin sahara, sun haɗu da wani mutum irin masu surutun nan masu ƙifaɗi. Aka ce mai ka san hanyar? Ya ce na san ta kamar yadda na san yunwa ciki na. Ashe ba abin da ya sani. Suka sa shi gaban mota kawai ya ce nan za a yi, suke tafiya sai sun bar hanyar, sun bar hanyar malam, suke tafiya, suke tafiya. Direban ya ce duk da ban taɓa zuwa garin nan ba, amma dai tafiyan nan tsakanin Allah ya kamata a ce mun je garin nan. Sannan aka ce wai ya ce wallahi shi ma dai ya ɗan fara wai ya rikice. Aka ce tun da tuntuni baka yi bayani ba. Ya ce muka tsaya babu mota, babu alamun mutum, cikin sahara, ba mu san gabas, yamma, kudu, arewa ba. Muna tsaye sai malami ya ba da shawara ya ce da wannan tsayuwar da muke yi, mu yi taimama mu kama namun kuɗi mana.
Ko Allah ya kawo mana ɗauki, mu koma zuwa ga Allah. Ya ce to a cikin tafiyar mu akwai wasu kafofi kwafas wanda su ba musulmai ba ne. Ya ce amma sanda muka yi taimama ba su yi taimama ba, amma da muka Hausa hun sallah duk sai suka zo suka Hausa. Ya ga in an yi kabbara su ma sai su saboda ga abin ya faru. Sai Allah ya ce fa idza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu din falamma najahum ila al-barri idza hum yushrikun. Idan sun shiga cikin teku suna cikin ruwa, so sai ga suna kiran Allah mukhlisina lahu din. Shi ma yanzu wannan da ya ga ƙofar ai sai ya dawo hanya mai bullewa, shi ya san da ita. Shi wallahi haka suka faɗi, muna addu'a suna ɗaga hannu, in mun ce amin shi ma ya ce amin. Kuma cikin hikimar Ubangiji ba mu gama sallar ba sai da wata mota ta kawo ta. Sai suka tsaye da mai mota suke cewa gari kaza za mu yi, ce ai kun bar hanya, kun yi tafiya ta kilomita kusan 30 da wani abu, kun bar abin nesa. Ya ce da haka yanzu ku biyo ni, duk da ba hanya ta bace amma ku zo in taimaka muku in fidda ku hanya. Kaga ashe sai su ga tasirin sallah. To abin da dai bai gaya mana ba, shin sun musulunta ko dai ba su musulunta ba, wannan ne dai Allah bai kaddara ba mu labarin ba. Innal ladina kafaru, lalle wanda suka kafirta, sawa'un alaihim, duk yake a wurin su, a anzartahum, shin ka gargade su, am lam tunzirhum, ko baka gargade su ba, la yu'minuna, Allah ya ce ba za su imani ba, li ilmi Allah bi zalika minhum, domin Allah ya sani. Kaga a nan Allah yana tsinkayar da mu, ya san gaibi, ya san me zai faru, ya san me ya faru, ya san menene bai faru ba, inda zai faru ya zai faru, duka Allah ya sani. Ya alamu ma kana wa ma yakunu wa ma lam yakun law kana kaifa yakunu. Daga Allah ya san me ya kasance, me yake kasancewa, me zai kasance, da ma abin da bai kasance din ba da zai kasance ya zai kasance, duka Allah ya sani. Mafhum? Wannan yana daga cikin sifa ta Ubangiji, ainihin sanin gaibu abin da yake kenan. Shine li ilmi llahi bidhalika minhum fala tama'un fi imanihim, da aka babu kwaɗayi dangane da imanin su, kuma Allah madaukakin sarki ya tabbatar da mutuwar su akan kafirci. Kamar mai tambaya yayi tambaya, to waɗannan kafiran da wa'azi bai musu tasiri ba, tunatarwa bata amfana da su ba, wa'azi bai sa sun rawa ba, menene matsalar su? Sai Allah ya ce khatamallahu.
ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
Na'am, sai Ubangiji ya biyo bayan wannan aya ta shida da aya ta bakwai, ita ce khatamallahu, wanda malamai suke cewa wato jumla ce ta'liliya. Ta zo don ta gaya mana dalilin da yasa imanin bai shiga zukatansu ba, dalilin da yasa alqur'ani bai sa zuciyarsu ta yi laushi ba. Ashe wannan zai gaya mana akwai sanda zuciya take yin tauri har ma ta tafi dutse tauri. Domin akwai duwatsun da sun tsatsage, duwatsun da sun rugurguje saboda tsoron Allah. Kamar da Allah ya ce law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah. Allah ya ce da dutse muka saukar wa alqur'ani, wannan qur'ani da ka zo da shi, wanda wannan kafiran da mushrikan suka ki imani da shi, Allah ya ce da dutse muka saukar wa wannan littafin, la ra'aytahu khashi'an, da kaga dutsen ya nutsu ya kankan da kai zuwa ga Allah, mutasaddian yana tsatsagewa min khashyatillah, saboda tsoron Allah. Shi yasa a wata ayar Allah ya ce thumma qasat qulubukum min ba'di dhalik fa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswa wa inna min al hijarati lama yatafajjaru minhu al anhar wa inna minha lama yashaqqaqu fa yakhruju minhu al ma' wa inna minha lama yahbitu min khashyatillah wa ma Allahu bighafilin amma ta'maluna. Daga ashe akwai sanda zuciyar dan adam za ta kekashe, ta mulmule, ta cibre, ta yi tsandauri, ta zama fako, ta yadda wahayi baya shigar ta, baya mata tasiri. A wani lokaci ne idan Allah ya yi rufi akan zuciya, shine khatama Allahu ala qulubihim, Allah ya yi rufi akan zukatansu, wa ala sam'ihim, ya yi rufi akan jinsu, wa ala absarihim, ya yi rufi akan ginnansu, wa ala absarihim gishawa, akwai wani murfi da Allah ya sa ya rufe idanunsu ba sa gani, wa lahum azabun azim, suna da azaba wadda take mai girma, wadda take mai kauri gwaggwaba, Allah ya kare mu. Khatama Allahu ala qulubihim, Allah ya yi rufi ne akan zukatansu. Abinda ke al-khatmu shine a sanya wani abu a rufe zuciya. Hadisi ya ga inganta daga Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi. Annabi ce zuciya fara ce fat, wane cikin kwakwa, ta fi kwakwa haske da kyalli. Idan mutum ya aikata aikin asha, to nukutatun sauda, sai a ɗiga wani baƙin ɗigo a cikin zuciya. Idan mutum ya tuba sai a wanke, in bai tuba ba ya ƙara sai a sake ɗigawa. Ba za a gushe ba ana wannan ɗiga baƙin abin a cikin zuciya har sai ta zamo sauda muzlima, ta zamo baƙa ƙirin, ta yadda wahayi baya shigar ta, baya mata tasiri.
Wannan ita ce tsatsa da Allah ya ce kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksubun. Khatama Allahu ala qulubihim, malai ce ay taba'a alaiha. Allah ya sanya at-taba'u, ya sa wani murfi. Allah ya sanya wani murfi, ya sa wani dono, ya rufe kir, wastawfaqa, kuma ya daure ta, fala yadkhuluha khairun, zaka duk wani bana alkhairi ba zai shiga. Shi yasa malamai suka raba shari'a gida biyu. Akwai hidayatul irshadi wal bayani, akwai hidayatul tawfiqi. Wato kan hidaya ta a shiryar da kai ta fuskar matsoma nesa kusa da buga misali da yin bayani har ka gane, to wannan Allah yana damƙawa ɗaiɗaiku cikin bayansa. Ya ba annabawa, ya ba manzanni, kuma ɗaiɗaiku cikin bayan shi ma Allah yana ba su. Shi yasa annabi ya ce inna fi sihiri, inna fil kalami la sihir, lalle a cikin zance akwai sihiri. Yanzu wani duk yanda ka rikice, duk yanda kake cewa ba zai yi ba, ko da kana sama in za ta haɗe da ƙasa, tare da in ta haɗe da sama ta haɗe da ƙasa, kana ina kai? Tambaya nake yi. Ya ce ko da sama za ta haɗe da ƙasa, shi sai an yi kaza ko ba za a yi kaza ba. To idan sama ta haɗe da ƙasa yana ina? Sai ku ce min yana ciki. Ko bai ciki? Kaga yana ciki. To ko da mutum da ya fishi ya kai mai fishi, damuwa ta kai mai damuwa, tashin hankali ya kai mai tashin hankali, to idan ya haɗu da kai ya ma magana sai ka fahimce shi. Akwai irin waɗannan mutanen daidai ku, su ne suna da sihiri a bakunansu, a cikin maganarsu. Maganarsa tana bugun zuciya, da ya zo ya ce tsaya ka ji, in dai ka tsaya shi kenan an gama. Wallahi kenan ya tsara ka tsaro. Shi na Annabi ya ce a cikin zance akwai sihiri, wato akwai abin da yake sihircewa, akwai magana mai daɗi, akwai mai buga zuciya. To akwai kuma shari'a ta a ɗau saƙon a sa cikin zuci, wannan kuma Allah ya bar wa kansa. Khatamallahu ala qulubihim, Allah madaukakin sarki ya rufe zukatansu ta yadda babu wani abin alkhairi na hasken imani ko wahayi da yake shiga. Wa ala sam'ihim, haka ga abin da ya shafi kunnuwansu, su ma Allah ya sa dono, ya sanya wani abu ya toshe. Ga kunnuwan fala-fala tubarkalla, amma ba sa jin abin da zai amfani su. Ko magana ta shiga ta nan sai ta tafi ta nan. Shi yasa mutum ya samu udhunun wa'iya, an gane, wata iyaha udhunun wa'iya, a samu kunnuwa masu kiyayewa, kunnuwa masu haddacewa, ta yadda in ka ji zai shiga kuma ya zauna kuma ka amfana. Amma wani zai ji ta nan ya fita ta can. Allah madaukakin sarki ya kare mu. Fala yantafi'una bima yasma'unahu, ba sa taba amfanuwa da abin da suke sauraro min alhaqqi na gaskiya. Wa ala absarihim gishawa, sannan akan gannansu akwai wani murfi. Mali ya ce gita'un, akwai wani murfi, akwai wani zane da Allah ya sanya, fala yubsiruna alhaq, ba sa taba ganin gaskiya. Wa lahum azabun azim, sannan suna da azaba wadda take mai girma. Wa lahum azabun, wannan jumlar kawai akwai tsoratarwa da firgitarwa cikin ta, amma sai Allah ya sifanta wannan azabar da azim, azaba mai girma. Allah ne yake sifanta azabar mai girma. Ka san girman azaba kam sai Allah da ya halicce ka. Yau ko tsakaninka da ɗan adam kuke rayuwa, wani babba, wani mai matsayi ya ce zan ma babbar kyauta, to za ka kalli kujerarsa sai ka hararo kyauta. Idan gwamna ya ce zan ma babbar kyauta, kana tsammanin 20,000 ce ko 50,000 ko 100,000? A matsayin gwamna 100,000 ba ta kai ya ce babbar kyauta ba. Amma yanzu idan yaro ƙarami ya ce zan ma babbar kyauta, to kila halawar ₦10 ce, domin yanayin matsayin shi wannan 20 ɗin 50 10 shi matsayi ne a wurinsa. To yanzu Ubangiji ne yake cewa walahum azabun azimun, suna da azaba mai girma. Allah yake girmama azabar. Ashe akwai tsoratarwa a wannan gaba. Wajibi ne mu dinga roƙon Allah musamman a wannan wata mai falla, Allah ya kare mu daga azabarsa. Dukkan wani dalili da zai kai mu zuwa ga azabar Allah duniya da lahira, Allah Maɗaukakin sarki ya kare mu. Malamai suna cewa idan ka tsaya kai nazari a duk halittun da Allah ya yi, babu halitta kangararriya mai kangarewa mai fanɗarewa sai mutum da aljani. Mutum da aljani su ne in Allah ya ce a tsaya nan sai su ce a'a matsana. Idan Allah ya ce kar a yi sai su ce za su. Amma duk halittun Allah ba sa saba masa. Ka kalli sama da girmanta, tun da Allah ya halicce ta tana nan inda Allah ya aje ta. Ka kalli ƙasa tun da Allah ya shimfiɗa ta tana nan. In ka ga ta jijjiga, ta jijjiga ne da umarnin Allah. Ka kalli duwatsu da Allah ya kafa su kuma sun kafu sun zauna. Amma ɗan adam sai Allah ya ce mai tsaya nan, sai ya ce a'a, shi yana ganin can yayi. Shi yasa muke ta shan wahala. To haka wuta ma halitta ce ta Ubangiji. A lokacin da Allah zai ce wa ta babbaka ɗan adam, Allah ya ce mata ƙona ɗan adam, ƙona shi, to fa za ta yi ƙunar da za ta gamu da Ubangijinta ne.
Za ta yi ƙunar da Allah zai suna da azaba wadda take mai girma. A nan malam ya ce ƙawiyun, azaba ƙaƙƙarfa, da'imun, dawwamamma, fi duniya, a nan duniya, bil asri, ta yadda za a kame su a matsayin fursuna, wal qatl, a kashe na kashewa, wa adamu minanin nafsi, da kuma rashin nutsuwa. Wani sai ga an bar shi ga dukkan dalilan jin da daɗin rayuwa Allah ya hore masa, amma an cire nutsuwa a tare da shi. Yana samun kuɗi akai-akai, abin da zai ci ba matsalar shi ba ne, motar hawa ba matsalar shi ba ne, suturar sawa, gidan zama, yawon shaƙatawa duk yana yi, amma sai a cire nutsuwa a tare da shi. Sai kaga in ka kallas a firgice ki, a gigice ki, ya kasa samun nutsuwa. Akwai wanda ba zai yi bacci ba sai ya haɗi ƙwayar cocaine. Akwai wanda ba zai yi bacci ba sai an masa allura. Akwai wanda hatta matar shi, uwar 'ya'yan shi, bata san inda zai kwana ba. Bayan an yi sallama sai ya silale ya tafi wani lungu ya je ya kwana, don yana tsoron a haɗa baki da ita a kashe shi, ita ta yi gado ita da 'ya'yanta. Yanzu kaga wannan ai babu nutsuwa kuma babu daɗin duniyar a tare da mutum. Shi yasa mutum ya nemi albarka, ba yawan abun ba, albarka. Idan har Allah ya sa wa 10,000 ka albarka, sai ka yi abin da mai 100,000 bai yi da ita tashi ba. Ka samu kaɗan Allah ya albarkace su shine. Amma yau yana daga cikin abin da ya jefa mu cikin wahala, rashin godiya, renuwa. Yau da an ce 10,000 sai ka ce 10,000 me wata 10,000? Duk sai ka gama la'anta ta, ka tsitsine mata albarka, sannan ka amshi 10,000, sai ka rasa me za ka yi da ita in ta zo, sai ta ƙara ma damuwa. Amma da ka ce Allah sa mata albarka, alhamdulillah, la ba'as. Hatta riba muna rena kaɗan. Mutum yana ganin in ci 200 mana, in ci 500, ya mance 500 ɗin ba ita ce ba. Ka samu 100 Allah ya sa mata albarka ya fi ka samu 500 ta jawo ma musiba. Wani za ka ga komi da yake rayuwa da shi ya la'ance shi. Gidan da yake zaune ya la'anci gidan. Dan mashin ɗin da yake gurgura yana hawa shi ma ya la'ance shi. Kai sutura zai sa kan ya cire ta sai ya ce tsinan na riga. Fahimce ni? Daga komi ya tsine masa, shi yasa muke cikin kunci cikin rayuwa. Komi daidai da wayar hannunsa fa ya la'ance ta saboda data ta kare ko babu caji. Ya la'anci wayar bata zama da caji. To ga wayar a hannunka ga tsinuwa. To ya za a yi ta maka albarka, za ka ji daɗin ta? Ana tafafa akan abun hawa, wani ya la'anci abin dabbar hawarsa, annabi ya ce a fidda ta daga cikin mu, ba za mu tafi da dabbar da ke da la'anta ba, saboda kada shafe ta shafe mu. Ashe wajibi ne mu iya bakunan mu, mu san me muke faɗa a harkar kasuwar mu, a harkar harkokin mu, a harkar mu'amalar mu, domin baki da kake gani kaifinsa ya fi takobi, tsininsa ya fi mashi, ya fi kibiya, yana da guba. Idan ta harbi mutum ta kama shi, to kuma fa sai abin da Allah madaukakin sarki ya kaddara. Shine qawiyyun da'imun fid dunya bil asri wal qatl, da kuma rashin amintuwa, wa fil akhirati, a lahira, bin naril mu'abbada alaihim. Allah zai ba su wuta wadda take ta dindindin, za su shiga su dawwama su zauna a cikin ta. Allah madaukakin sarki ya kare mu. Sai Ubangiji ya ce
ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين.
Ubangiji malam a nan malam ya ce thumma ashara ila sinfi thalith. Daga nan sai Allah yake ishara zuwa ga sunfi na uku. An yi maganar masu imani, sai aka ciratu zuwa ga faifai na biyu, shine suwa? Su ne kafirai. Sai kuma aka tashi zuwa ga sunfi na uku, su ne munafikai. Allah ya ce wa minan nasi, daga cikin mutane, man yaqulu amanna billah, akwai wanda yake cewa ko akwai masu cewa mun yi imani da Allah, wa bil yawmil akhir, mun yi imani da rana ta ƙarshe, wa ma hum bimu'minin. Ubangiji ce su din kuma ba masu imani ba. Allah ya ce summa ashara ila sinfi thalith wa humul munafiquna. Malai ce sai Allah ya mana ishara zuwa ga sinfi na uku, su ne munafikai, alladhina dakhalu al-islam bi alsinatihim, wanda su sun shiga musulunci ne da harasansu, wa baqiyat qulubuhum ala al-kufr, amma zukatansu suna nan akan kafirci. Dama wannan shine munafici. Duk da malamai sun raba munafici gida biyu, akwai nifaqun i'tiqadiyyun, munafici da ke da alaka da kudirin zuci, shine mutum ya bayyana kafirci a zuciyarsa ya kuma bayyana musulunci a baka. To wannan su ne Allah ya ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, munafikai suna darkil asfali. Akwai kuma wanda munaficin shi ƙarya ce yake, kamar yadda annabi ya ce ayatul munafiqi thalath: idza haddatha kadhab, wa idza wa'ada akhlaf, wa idza atumina khana. A wata ruwayar ma aka ce huɗu, wa idza khasama fajar.
Haka idan mutum zai yi zance zai yi ƙarya. In dai zai yi magana sai ya ƙara magi, sai ya ƙara gishiri, sai ya yi ƙarya. Ka kalli yanzu yadda ƙarya ta zama ado. Har ma ana ganin mutum bai waye ba in bai iya ƙarya ba. Yau da an ka abu kace a hakan bai dace ba, sai a ce kai fa matsalar kake. Komi kai taka tsantsan. Kai kaɗai kake ƙaryar nan, mutane fa duk yi suke yi. Wai hujja ce ake baka akan za a yi ƙarya, a ce wai ba kai kaɗai kake yi ba. To don wani ya tafi wuta kai sai ka tafi wuta? Shigar wani wuta zai sassafta maka? Ai baya sassafta wutar wani dan wani ya shiga. Haka Allah ya nasanta mana Alƙur'ani. Kasantuwarsu sun yi tarayya a cikin jahannama baya rage musu raɗaɗin wutar. Dan wani ya shiga, wani ya shiga, wani ya shiga. Kowa yana jin abin da yake ji. Akwai wanda suna nan zaune sana'a su kenan. Yau inda shari'a za ta kama ka da wani kukulla kasuwanci, ka sai abu a wurinsa, ka ba shi 2/3 kuɗin, ka ce za ka cika mai ragowar. Wallahi inda za ka je ka samas, ka ce mai ga abin da ya faru, amma nawa zan biya ka, ka je kotu ka ba da shaidar cewa na biya kuɗin. Sai ku yi ciniki da shi. Ya ce 50,000 za ka ba da, ka ce 50, ya ce haba wani, ka san abin nan ba akwai halal a ciki. Ka dai ba da 50, ka ce to duk yadda dai za a yi ka yi min ban ji daɗi ba, ba zan baka 40,000. A yi ciniki akan zai je kotu ya ƙarya. Kuma ya amince ya yadda, ya ce a bashi 20,000 yanzu, 20 ɗin in an je kotu an yi nasara a cika masa. In ba a yi nasara ba kuma shi kenan. Kuma a lalo 20,000 a bashi sa aljihu, ya ce yaushe ne za a shiga kotun, ka ce mai ranar Litinin, ya ce ba matsala. Kawai ran Litinin ya zo gaban alƙali ya tsaya. Alƙali ya ce mai sunan ka, ya ce wane, ka yi rantsuwa za ka faɗi gaskiya, ya rantse. A ce shin a gabanka Malam Zaidu ya sai kayan Malam Amur kuma ya bashi kuɗin gabaki ɗaya? Ya ce ƙwarai ko ya mai shari'a. A gabana ya sai kayan shi ₦100,000. Ya bani na lala, na lala, na lala. Sannan na damƙa wa Amru, sai ya kalli Amrun ya ce ka ji tsoron Allah. Har nake cewa ka ba da lada, kana cewa ba za ka ba da ba. Biyan shi aka yi billahi azim. Kuma ya yadda yi wannan. Kaga akwai masifa. A cikin al'ummar mu fa akwai masu irin wannan halin fa. Akwai lauyoyi masu zaman kansu. Yana nan da ofis ɗin shi, lauya ne ba na gwamnati ba. Idan kana son a buɗe baka, a rufe baka, a karkata baka, samun shi, shi ba matsala ba ne. Zai ce tsaya ka gaya min gaskiya. Daman mutum uku ba a musu ƙarya. Da likitanka, da malamin da zai karantar da kai, da kuma lauyanka. Su uku baka musu ƙarya. Dan in ka musu ƙarya ba za su gano cuta ka ballantana su baka magani. Ka zo gaban malam za ka yi karatu, amma baka so malam ya san baka sani ba. To yaushe za ka sani? Ai dole ka tabbatar wa malam ban iya ba sai a iya ma, a koya maka iya. Likitan ka baka ɓoye mai ciwo. Dan ba za ka bar shi da lalibe ya gano ba. Dole ka gaya mai ga matsala ta, sai ya baka magani. To haka lauyan ka baka ɓoye masa, shi ma ka gaya mai abin nan na yi, amma ku shiga cikin rigar ku ta lauyoyi, ku shiga ku fita ku wanke. To akwai lauyan da yana zaune ko kisan kai kai in ka samu zai iya wanke. Kuma ya je ya shiga ya fita, ya shiga ya fita, ya ce tunani ne ma yawa, stress ne yayi yawa, har ma amma takarda wai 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 kai taɓa hauka. A rasa tarihin mutum a ce wai har hauka yake yi da abin shi. In abin ya buga yana yi ba cikin hayyacin shi ba ne ba. Allah ya fi mana, Allah ya shirye da mu, Allah ya ɗora mu kan turba mai kyau. Wa minan nasi, daga cikin mutane, man yaqulu amanna billah, akwai masu cewa mun yi imani da Allah, wannan suna faɗa ne da bakunansu. Wal yawmil akhir, da rana ta ƙarshe, ma ne ce ay yawmal qiyama, suna nufin yinin alƙiyama, li annahu akhirul ayyam, domin ita ce rana ta ƙarshe. Daga wannan ranar babu wata rana irin ta, domin rana kullum takan fito ne ta gabas ta faɗi ina, ta faɗi yamma. To in ta faɗi za ta wa Allah sujada, sai Allah ya ce mata ta fito ta gabas, sai ta kuma fitowa ta faɗi yamma. Haka za ta ta yi. Akwai ranar da in ta je ta gaida Allah ta yi sujada, sai Allah ya ce mata koma ta inda kika faɗi. Ranar da za ta fito ta yamma, to ita ce ranar ƙarshe, ranar sakayya, ranar nasiha, tuba, ciyarwa, aikin alkhairi duk ba zai amfana ba. Domin da lahira ta zo, da mutuwa ta zo, shikenan. Ko da mutum yana Allah ya fi mini, ba za ta yi amfani ba. Shine annabi ya ce yuqbalu tawbatul abdi ma lam yughargir, ana karɓar tuban bawa matuƙar bai zo gargara ba. Wa laysat at-tawbatu lil ladina ya'maluna sayyi'ati hatta idha hadara ahaduhum al-maut qala inni tubtu al-ana wa lil ladina yamutuna wa hum kuffar. Tuba baya taɓa amfani ga waɗanda sai da alkiyama ta zo, mutuwa ta zo ƙarara, sai ka je yana na tuba, a gina masallaci da filina, A da can baka gina masallacin ba sai da ka ga mutuwa za ka yi. A ba su wane da su wane. A'a, ba sai ka faɗi ba, kai dai mutu ka gani. Kana mutuwa dukiyar kowa zai ɗauka shi, domin za a raba gado, kowa a bashi tashi. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir, da kuma rana ta ƙarshe Allah ya ce wa ma hum bimu'minin, su ɗin kuma ba masu imani ba ne ba. Sai Allah ya kore musu imani saboda baka sun faɗa ne da baki. A nan sai malamai suka ce ashe imani shine kamar haka: qaulun bil lisan, wa i'tiqadun bil janan, wa amalun bil arkan, yazidu bi ta'ati Rahman wa yanqusu bi ta'ati shaytan. Waɗannan abubuwan guda biyar su ne imani. Qaulun bil lisan, baki ya furta, ka furta kalimar imanin da baka. Sannan wa i'tiqadun bil janan, zuciya ta kudurta, ta kulla, ta yadda, ta amince, ta sakankanci. Wa amalun bil arkan, sannan rukunnan gangan jikin ka sarka aiwatarwa. A ga motsinka, mu'amalarka, ayyukanka irin na masu imani. Kada kana faɗin imani a baka amma aikinka yana warwarewa. Kada kana da'awar sunna a baka amma aikinka ba irin na sunna ba ne ba. Wa amalun bil arkan yazidu bi da'atir Rahman, imani yana ƙaruwa da yi wa Allah da'a, da yawan sallar dare, da qiyamul laili, da kama baki, da takatsantsan. Wa yanqusu bi ta'ati shaytan, yakan kuma tawaya rage ya naƙasu da yi wa shaytan da'a. Allah madaukakin sarki ya dace da mu.